A gurguje ina son in ɗan yi wani tsokaci game da wasu gaɓoɓi a karatun ko zaman da aka yi da Malam Lawal Triumph a majalisin Shura da ke jihar Kano. So alhamdulillah, bayan zama mun ga saƙonnin mutane, mun ga reaction, musamman 'yan bida'a da suke neman su yi amfani da wannan dama su kai sunna ƙasa. So amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi. Abin da muke so mu gaya musu shine da duk 'yan tatsinan da suka yi maja da su, da 'yan kadiriya da 'yan shi'a da ma kowace tsiya ce, ya kamata ku tuna cewa iyayenku sun yi yunƙurin ganin bayan sunna a lokacin da Malam Abubakar Gumi kusan shi kaɗai ne a zamaninsa, amma ya samu wa'inda suka tsaya. Malam Ɗayar Bauchi tun daga Bauchi ya bar Bauchi ya dawo Kaduna domin ya zo ya ga bayan da'awar sunna. A tun lokacin da wa'incan 'yan bid'an baya sun fi na yanzu zafi da gogewa a gidan karatu, amma ba su iya kai sunna ƙasa ba tare da mai da'awan a lokacin, masu da'awan sunna a lokacin ba su da yawa. To me kake tsammani yanzu da masu da'awan sunna sun cika ƙasar nan dama hagu, tasowa matasa suke yi? Mu mun taso ne mun ga iyayenmu akan wannan da'awar. Kana tunanin akwai wani mutum da zai iya zuwa dan kawai sharransa ko zage-zage? In zagi ne, wani zagi ne bamu gani ba a baya? In cin mutunci ne, wanne ne bamu gani ba a baya? Ba wani baƙo. An jefi iyayenmu, an hana su gidajen haya, an raba aure da dama, an ƙwace musu mata dalilin wa? Da'awar sunna. So da haka babu wani abin da zai razana mu cikin maganganun da suke. To amma ina so yanzu zan bi ta kan wata mas'ala wanda nake so ku fahimci wani gaba a cikin tattaunawa da aka yi da su Malam Lawai. Wannan gabar ita zai bayyana muku asalin makasudin wannan zama, wannan gaban ita zai bayyana muku asalin gaskiyar da ake ɓoyewa al'ummar musulmi baki ɗaya. To na farko bari mu fara da wannan kilif ɗin guda ɗaya, wanda na san yana ɗaya daga cikin kilif ɗin da ake yawan yadawa. Bari in kunna shi sai ku ji da kyau.
Kalmar lafazin isiyakin zancen da kai ba korewa a ciki. Kamar yadda aka faɗa da kuma yake zaune yanzu a rubuce a rubuce cewa ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan arna ma, duk Bahaushe bai da buƙatar ka fassara masa, ya san kana gaba, kana kamanta na gaba ne da na baya. Duk wanda ya ce shi ma ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo nan, to wannan shi ma ya zo. Shi ma bai yi ba, haka ma da shi ma magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci ba, in ce ni ba mu fahimci korewa kake yi ba. Tunda wannan kalmar ta zo ma, akwai a matsayin ka na Bahaushe, akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar wa da jama'a cewa korewa kake yi. To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11 wanda duk sun kore wannan hadisi, sun ce bai inganta a wajen su, domin za ka mablagu da kai. Kamar yadda bai inganta a wajen su, ya inganta a wajen wasu malamai, to ba shi ne ya zama da mu ba. Shin akwai wani malami a ƙoƙarin nuna hadisin nan bai inganta ba ya yi irin abin da kai?
Saboda ka ga yanayi
Tare da girmamawa, tare da ka'ida ta tattaunawa ta ce babu maimaita tambaya, amma na ga kamar ana ta maimaita.
A ai amsa ce baka bani. Ta kai bari a dubo littafin.
Yawa, alaga.
Ai da ma ba gama ta. Ta kai bari in dubo littafin.
Ana duba littafi alaga ba da haka ƙarshe ma za a iya kawo. Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ta ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Ina dubo kudirin karanta abin da ba.
Order, chairman. Ya zama jayayya.
Shi ma an ce babu.
Ba haka Ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba, in kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai. A gani ya kawo hujjojinsa da dalilai ya kore.
To.
To wannan shine clip na ɗaya. Kaga da sautin ko? Wannan shine clip na ɗaya. A inda yake cewa ya kawo a cikin littafi a ina ne aka yi irin wannan misalin. Ya ce ai ya kamanta annabi, duk wanda ya je yana kamanta na baya da na gaba ne. Har ma wasu suke kwatanta wannan da kadiyan Abdul Jabbar. Da aka ga wannan ba lissafi a cikinsa. Shi yasa a nan na ji daɗin da ɗaya daga cikin dattawan malaman mu yayin da ta Sani Rijiyar Lemo yake cewa ba muƙabala ake ba, in kuma muƙabala kake so a yi to sai a baka da shi. Da kuka ji ya faɗa haka, kun ji wannan mutumin ya ƙara motsawa, saboda dama ba sa son muƙabala, tsoronta suke, saboda sun san ta gidan hujja. Yasa kaga an tsara zaman ba da sunan muƙabala ba, an tsara zaman ne da sunan wa ya zo a tattauna, ya kawo wannan dalilan, a mai nasiha, a mai faɗa. To idan muka fahimci wannan da kyau, sai ce shi ba kamantawa yake ba, korewa yake. Yayin da shi Abdul Jabbar fa cewa yake an sifanta annabi da kaza a cikin hadisi kuma akwai, aka ce ya nuna. Shi kuma wannan abin da kuka ce akwai ya ce babu. Dan Allah ya za su zama ɗaya, da wanda ya ce akwai da wanda shi kuma ya ce wannan sifa ba sifar annabi ba ne, babu ita. Saboda dalilin ana samun 'ya'yan arna da shi, kuma shin ana samun ko ba a samu? Har yanzu 'yan bid'an da suke wannan rigima har yanzu ba su fa kore ba a samu ba. Ba su kora abin da ya kawo na cewa ana samun dabbobi da su ba, ba su kore ana samun 'ya'yan arna da su ba. A'a, kawai da mu kawai suna so ne, a'a dole a ce wato a ce wai ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dama abin da suke buri kenan. Wallahi kun yi hasara, kun yi hasara. In dai har burin ku a zagi annabi ne, wallahi an yi lokacin da za ka ga dan bid'a ma wallahi ko salati da Ahlus sunna wa annabi haushi yake ji. Haushi yake ji, ya za a ce salati ta fito daga bakin san annabi ya fito daga ɓangaren Ahlus sunna. Ai shi yadda aka ce makiyin annabin nan fata yake ya tabbata gaskiya ne. Mu ko zagin annabi aka ce ai mu fata muke mu ce Allah ya saba da gaske ba ne. Amma kai fata kake sa da gaske ne dan ka tozarta mutum. To shi yasa kaga a nan ya ce to babu, ya za a kamanta abin da babu shi? Ai sai akwai abu ake kamanta shi da shi. Kuma abin da ake samun ƴaƴan arna da shi, dabbobi da shi, yanzu ka ɗauka ka kwatanta annabin ka da shi. Kaga wannan akwai rashin tunani da rashin lissafi a ciki. To wannan zaman da aka yi, ina so in tabbatar muku da wani abu. Zan tuna muku wasu aya guda ɗaya. Na rantse muku da Allah ko akwai ayoyi a Qur'ani da yake tabbata, saboda wasu har yanzu ba yarda fa suka yi kuma ba za su yarda ba. Ko da zuwa aka yi aka kora wa'annan mutanen misali ta fuskan muƙabala, na rantse da Allah akwai mutumin da ya rantse sai ya je wuta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya wasu maganganu ba za mu yi mamaki ba in wani ya zo ya gane gaskiya ya kibanta. Allah da kansa ya faɗa halayen irin mutanen da sun gane gaskiya, sun san gaskiya ake faɗa musu amma ba za su ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in ataita allazina utul kitaba, Allah ya ce bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Allah ya ce wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'd min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Allah ya ce innaka idhal min adh-dhalimin. Allah ya ce da za ka zo kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kowane irin aya da hujjoji zuwa ga Ahlul kitabi, da rantsi da Allah ba za su taɓa yadda su bi ka ba. Kaga kenan ba wai ba su gane hujjan ba ne, bin ka ne ba za su yi ba. Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka bi alqiblar su ba. Wa ma ba'dhum, ai suna hada kai dan su yaƙe ka, to su kansu ai ba su yarda da junan su ba. Yanzu ba ƴan tatsine sun hada kai da ƴan dariƙa ba. Ƴan dariƙa sun hada kai da ƴan tatsine, ƴan shi'a, ƴan Ƙadiriya, duka sun hada dan su yaƙi ahlu. Allah ya ce dukkan su ma ɗin fa ba bin junan su za su yi ba. Dukkan su kowanne ba wanda bai tsine wa junan su ba, wanda ba su tsine wa juna ba. Da haka ɗan tatsine yayi tawaye ya fita daga ɗariƙa ya koma tatsine. Kaga sai da ya tsine wa malamansa na ɗariƙa sannan ya koma tatsine. Haka ɗan shi'a bai yadda da tafiyar Tijjani ba, bai yadda da tafiyar Inyas ba. Haka ɗan Ƙadiriya, hasali ma idan kana Ƙadiriya ko kana Tijjaniya ka kai wa shiyan Ƙadiriya ziyara, ɗariƙa ka ta warware. Ziyara ko in ka kai, saboda mugun gaba da aka ɗora su a kai. To wai yanzu tunda za su yaɗa Ahlus sunna, Allah ya ce ta hasabuhum jami'a amma me wa qulubuhum shatta. Wayannan ayoyin akwai kafirai take magana amma tana kama da irin ayyukan ku, saboda wajen haɗuwa wajen yakan sunna. To Allah yake cewa ma tabi'u qiblataka wa ma anta bitabi'in qiblata wa ma ba'du bitabi'in qiblata ba'd. Allah yake cewa wal in taba'ata ahwa'ahum, kai manzon Allah da zaka bi son ransu min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka.
Innaka idhal lamina zalimina, to ka zama azzalimi kai ma. Aya ta ɗaya kenan ko? Aya ta biyu da yake nuna cewa mutanen nan ko sun san gaskiya ba za su bi ta ba sai wanda Allah ya ji kansa. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce sun san abin da kuke kai gaskiya ne, sun san gaskiya ce kuke kai, kuma sun san gaskiya kuke faɗa musu. Har a ransu sun san gaskiya ne, amma Allah ya ce sun ja da ita ne, suna ja da gaskiyar ne ba don kuma sai don zalunci da nuna girman kai da nuna fi da nuna ɗagawa. Allah ya ce ka duba ƙarshen mabarnata. Aya ta biyu kenan ko? Aya ta uku Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, duk wanda kaga kawo wa'azi ka kawo dalili ya ki yadda, fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ya ce ba wai ba su gane dalilan ba ne, ba wai ba su gane gaskiyan ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce bin sarransu ko suka sa a gaba. Allah ya ce wa man adallu, duk duniya wa ya kai batan mimman ittaba'a hawa'u bi ghairihi hudan min Allah, wanda ya bi sarransa ba tare da shari'a daga Allah ba, ya bi sarransa. To mafi yawancin mutanen nan da kake gani da suke wannan haukan, na rantsi da Allah, Allah fa da yake cewa ko da Allah zai sauko daga sama, yanzu wani ba cewa ya ko da annabi ya zo ya ce a hana ba zai hana ba. To kaga wanda ya ce maka annabi ko ya hana ba zai hana ba, to kai wani dalili kake da shi da za a gamsar da shi ya bar bid'a sa ko ya bar shirkansa? Babu. So da haka a wannan matakin nake cewa na rantse da Allah ba za ku ba mu haushi ba, ko manzon Allah ma sai da Allah ya ce masa wala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, kaman kana so ka kashe kanka saboda ba su yarda da wannan abin da ka kawo ba. Haka ba wanda za mu kashe kanmu a kansa, dan haka duk wanda bai ya fasa karyata abin da muka zo da shi zai je lahira zai wa Allah jawabi. Sannan lokacin hauragiya da lokacin hayaniya ya wuce, lokacin karatu ne yanzu. Yasa wa'annan tatsuniyoyin da kuke kawo kuna kawo su mutane na mamaki saboda yanzu lokacin karatu da kuka kawo karɓa za a yi. Amma wallahi sunna ta haska duk wa'annan hayaniya da su Alkarmawi da su wannan Harisu na Jos nan da wannan mai Shehu Hankaka din, duk na rantsi da Allah inda da ne yadda za a yi. Amma a yanzu na rantsi da Allah ba wani dan iskan shehi da zai zo da wani iskancinsa a fagen sunna ba mu hantara hancinsa ba. Da haka in ƙarya kai za mu ce maƙaryaci ne, ba za mu ga girman ka ba, ba za mu ga furfuran ka ba, ba za mu ga duk wani girman rawanin ka ba, sai mu ce maƙaryaci ne kai, zindiki ne, arne ne kai, inda haka kai abin da ya zama kafirci ne. Saboda haka wannan shine. Sannan abu na biyu a cikin wannan sautin shi ma zan kunna ku ji dalilin da ya sa a cikin dalilan da ya sa ba sa so, wato dalilan da ya haɗa zama makasudin zaman, shi ma ku saurari wannan dattijan ku ji abin da yake faɗa, ku saurare shi. Saurara.
Kake da muka hujjojin gaba, amma dacewar haka ga al'umma da take magana gare su. Yanzu idan wanda yake Kirista ya ji ka ce ai ana zuwa a nan sallallahu alaihi wasallam babbar ya faɗi magana ƙari akan wannan, waye jawo? Waye jawo a gaskiyar lamari? Kaga kai ka dawo kuma wannan yanzu dan Allah dan wani musulmi bai kudurce cewa ana haka ba ga manzon Allah, me ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a musulunci? Al'umma mu a yau suna buƙatar abubuwa da yawa na addini da za a koyar da su ba irin waɗannan ba. Misali maganar ma yadda tattalin arziki yake tafiya, yadda gaba ɗaya yanzu mu'amala ta zama riba ta kadai da yadda da irin wannan, wace ce mafita a ciki? Wannan ana buƙatar a tsaya a fito da al'umma haka, saboda shi ne kuma abu da suke buƙata. Allah ya kula da ba la ko ila kama ya ko da bai a faɗu shaytan min Allah. Yanzu akwai wanda zai mu'amala da banki a ce bai hada da riba ba, in dai shi bai karɓi riba ba, to amma an ba shi dukiyar riba. To duk irin waɗannan ne ne mafita, su ne muhimman abin da Allah ko da ya ce a wajen nasiha ne, amma gaskiya in muka zo ya yi lokaci ya ƙure, amma babban abu da wallahi abin da yasa nake faɗa ma ƙaunar ka ce cewa ka kauce wa irin wannan. Me za ka ce ma dan Allah dan Annabi dan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana duba masa kai ko a kwamfani. In mutum ya gudu ce wannan ba dan Allah dan Annabi, me wannan ya rage shi a imaninsa, me ya rage shi a zaman wasu musulmi? Akwai abubuwa da yawa da suke rage al'umma a zaman wasu musulmi. Ina yi buƙatar da ya yi kansa mun kasa da yawa. Irin wannan a tsaya dan Allah fito da al'umma. A maimakon irin wannan janyo maganganu da za su dawo kace da ce wasu su yi tsoro na fahimta a zo ana rigima. Shi nake ta ƙoƙarin wallahi a kauce abin da ya sa daga wannan zaman da kai ke da muhimmi. Dan ƙoƙarin a kauce wannan. Shi yasa maganar da ba wani ambata zama dole a ambatawa ba dole ne a kudurce ta ba.
Da Allah ya ƙyale ta, a kawo wanda akwai aiki ƙarƙashin ta wanda za a yi. Wannan shi ne babban maslaha ga al'umma. Allah ya gane da
Allah ya saka da alkhairi malam. Kamar dai gida ya manta cewa na farko faranti nake, wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan nan, yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana tsaka na zo ba na ɗora tebur na ɗauko hadisin nan da na karanta. Hasali in aka bibiya sai na danna kaset ɗin sama ga abin da ya ce sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai.
Wallahi malam, ba wai ba fahimta ba, ba wai ba fahimta ba ne, dan Allah ba wai ba fahimta ba ne. Wallahi al'umma da yawa ba su ji maganar tasa ba, amma kai ne Allah ya sa al'umma su sani. To wannan kai ne Allah ya sa al'umma suka sani, kake da wasu mabiya a cikin al'umma. Shi yasa wani can da ya faɗi magana ba lalle wani ya sani ba, amma kai in ka ɗauka kace za ka yi magana a kai, to sai kuma ya zama kaya da maganar tasa. Gaskiya wannan tuni malamai daban-daban sun yi bayani a kai. Magana ta ɗauke ko da za ka yi a kai sai ya zama me yasa fara da rafi wasu da yawa suke magana a kansa. Saboda yakan haka kuma maganganu ta mutazawa ko ta sauran ya ce zai bayar wanda wani da yawa ma da bai taɓa karanta littafin wani mutum ta zili ba. Amma ta fuskar karanta littafin Razi sai ya gano wannan magana cewa ashe ma an faɗi magana kaza. Allah nasiha ce wannan aiki ba wai nan da ilimin ka ba. Babban abu da kake ɗauka shine an hana ka da'awa. Nasiha da ake ma kamar an hana ka da'awa ne, wallahi ba hana ka da'awa ake so a yi ba. Na faɗa in za ka ɗauko da littafin Ibn Taymiyyah kai ta karanta mutane su gane. Ba laifi ba ne, za ka amma irin waɗannan tsokanen da Allah nasiha a yi ƙoƙari a ga an kauce musu. Fi sabilillahi wanda muke faɗa.
To, yanzu kaga a nan maganan da shi wannan dattijo yake yi, wai yana cewa menene masu ɗauko maganganun yana menene al'umma za ta amfana da shi batun maganan kwarkwata. Shine ma Allah Turayon yake ce masa ai ba shi ya ɗauko hadisin ba, wani ɗan tatsi ne ya ɗauko hadisin, shi kuma ya zo yana masa raddi yake warware abin da hadisin yake nufi. To kawai shi kuma sai yake cewa ma Allah to ai a bakinka aka ji, saboda shi wancan ma ba mafi yawa mutane ba su ji maganarsa ba, in ji wa. Bayan magana ce da ta yi yawa yasa dole aka fito. Idan har me dalilin da yasa annabi ya ce man ra'a minkum munkaran fa ghayruhu bi yadihi, idan an ga mummuna abu a kawar da shi da hannu. Me dalilin da yasa Qur'ani idan sun yi magana sai Allah ya saukar da aya ba su amsa? Kafirai in sun yi magana sai Allah ya saukar da aya ba su amsa. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma abun. Nan ba amsa ake bawa kafirai ba saboda sun zo da wani abin da ya saba wa tsarin tauhidi. Yanzu ku ba ku ga laifin shi wancan tsinannen ɗan tatsinin da ya ɗauko hadisin ya mata fassaran gatari ba, har aya in ya ɗauko fassaran gatari yake mata. Babu wata aya da zai ɗauko face sai ya fassara ta ba daidai ba, wannan bai dame ku ba. Yanzu ka gaya min media yanzu waye ko jariri ya magana a media, in dai magana ce ta banna sai ta yadu, to sai a yi shiru a ƙyale shi. Amma sai kake cewa a'a mallam shi laifi da yake ɗauko maganganun da sai ya bar shi, shikenan sai a bar shi shi ya halaka da al'umma. Shi wanda ya ɗauko ya gyara akan maganan shi ne mai laifi, shi wanda ya ɗauko hadisi shikenan. Ashe ba gaskiya maka taka ba kenan, in wani zai takala hadisin ba mu da abin da za mu faɗa, ba mu da amsa, ashe ba gaskiya ba ne. Abu na biyu sai ya ce ya kamata ya koma ya karanta, ya ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ya karanta, ya daina wannan tsokale tsokalen. To kun ga gaban da ake magana kenan, ya daina ɗauko littafin irin su Jawahirul Ma'ani da irin wannan. To saboda haka ai albadi azlam, ko a ka'ida akan ce albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi. Su da suke fito da irin wannan, Alkarmawi ya fito ya ce annabi raƙumi, wancan ya ce annabi hankaka, wannan ya ce Allah ne shi, wannan ya ce kaza ne, shikenan sai mu zura ido, kuma mun san a ina tushen abin yake, a cikin littafin yake. Ba za mu ɗauko littafin mu rankwashi kanta ba, dole mu ɗauko littafin mu rankwashi kanta, saboda kasantuwar a cikin wa'innan ne dole daga tushen za a fara rushe wannan kafircin. To sai ka ce a ya koma karanta karatunsa, ba abin da za a fasa fa. Dama manufar ku kenan a daina karatun Jawahirul Ma'ani, kuma ba abin da za a fasa. Kuma wallahi rankwasan a kun mai da mako ko in kun fahimta a cikin malamai akwai wani bai damu da shiga magana a gida ba, amma kun tilasta wa kowane malami sai da ya shiga magana a gida, kun jawo kanku, kuma an fara kenan. Saboda haka wannan shine saƙon mu zuwa gare ku. A wannan al'amari da aka ɗauko muna nan a kanta, kuma magana da malawai bai janye ko ɗaya ba. Iya abin da ya ba da haƙuri ga wayanda suka fahimci maganar shi ba daidai ba saboda kishin annabin su. Mun sani akwai wanda da gaske ne kishin annabin suke tunanin kamar an taba mutuncin annabi.
Kuma iya ilimin su kenan, kuma sun yi tunanin haka ne. Kuma wasu da dama mun ga sun dawo sun gane, sun ce kuma sun nemi yafiya game da maganganun da suka yi. Mun gan su da yawa sun dawo da yake gaskiya suke nema. Amma tsinannu daga ciki, ka bar su, Allah zai maganin su, kuma kowane irin dalili ka zo da shi ba za su yadda ba. Wannan shine saƙon namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya man tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.